Haba mala, duk abin da Allah ya yi, duk abin da Allah ya yi mala, babu maganan gyara cikin ta. Wallahi duk abin da Allah ya halitta ko abin da Allah ya kawo, in ka ce zaka kawo gyara cikin ta, to kuskure zaka yi, ɓatawa zaka yi kawai. Babu dama mala ka kawo gyara a cikin abin da Allah ya yi, ƙarya ne. Baka isa ka kawo gyara a cikin abin da Allah ya yi ba, wallahi baka isa ba. Ba zai yiwu ba ne. Ba zai yiwu ba ne. Idan Allah ya tsara abu, ya halitta, misali mu dubi halitta, ka dubi kanka kai yanzu haka, ka dubi kanka ko mummuninka, in ka kalli kanka kai tunani, sai ka ga cewa hakan da Allah ya yi ka ɗin shine mafi alheri a gare ka. Kuma idan aka ce ka kawo gyara cikinta, wallahi baka isa ba. Ka ɗauki madubi ka kalli kanka da kanka yanzu haka, ka nuna ina ne gyara a jikinka, ina ne inda bai maka ba, ka ce za ka gyara. Wallahi idan ma kai yi ƙoƙarin ka haka ɗin, in kai wannan gyaran ɓatawa za ka yi. Wallahi ɓatawa za ka yi. Saboda wani mutumin in Allah ya yi shi da jiki, in ka ce za ka rage masa wani jikin, wallahi lalacewa yake, sai ga ya ɓace, sai ka tunanin cewa kai da ma ya bar jikin nasa. Yanzu ba na shan magani a ce za a rame ba, kaga mutum wai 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 gudu zai yi, ko kuma wannan ka shiga cikin channel sai a gana sa wani abu, sai a saka timbi a ce wai za ta sokar da jikinka, za ta ramar da kai. In ka ga mutum da jikinsa, in yayi ƙoƙarin ya nema ramewa, in ya rame sai ka ga yayi muni. Saboda wancan din halittar Allah ne. Duk inda Allah ya halicce mutum, in ya ce zai yi ƙoƙari ya kawo gyara cikin ta, wallahi batawa yake. Kazalika yanzu haka in ka ga mutum ramamme ne, sai ya ce lalle sai ya jiki, sai ya je yana shan ƙwaya a kasuwa. Akwai ƙwayaki a kasuwa Dexamon, menene wannan Dexapan ko me ana sha wanda zaka yi jiki. To da zaran yayi yunkurin ya wani jikin, tunda dai ba jiki na Allah da Annabi ba ne, ganewa zaka yi. Kana ganin shi sai ka ce kai wannan ba jikinsa ba ne. Saboda sai ka ga ya kukumbura shi kadai kaman bolom bolom. To ai ƙwaya ne, ba jikin Allah da Annabi ba ne, ba kyau yake yi ba. Halittar da Allah ya masa siriri din, in ya tsaya a wannan ramewar nashin da Allah ya yi masa din, yafi kyau. Amma da zaran ya ce a'a shi bai yarda ya rame ba, kuma Allah ya so ya yi shi ramamme ne shi, sai ya ce a sai ya sha magani. To in ya sha magani ya yi jikin ma dai, sai kaga jikin bai masa kyau ba, bai dace da shi ba. Eh, fatawa zai yi. To wannan yana nuna maka cewa duk abin da Allah ya halicce ka da shi, in ka ce zaka kawo gyara cikin ta, to ɓata zaka. Yanzu mata, ka ga mace ita baka ce ko, sai ta kama shafe-shafe. To in ta fara wannan shafe-shafen, ganewa ake, ba ɓacewa yake ba wallahi. Saboda fari na gaskiya wanda Allah ya halicce ta fari ne, da kuma wanda take shafe-shafe ba ɗaya ba ne. Da zaran ta yi wannan shafe-shafen, kana ganin ta ka sani, ka san shafe-shafe take yi, kuma ba launin ta ba ne, ba fatar ta bace, kai ka sani. To ita ma da kanta wata ran sai ta ce kai da ma ta bari, da ba ta yi wannan shafe-shafen ba, da ba ta yi shafe-shafen ba, haka za ta ce. Haka ne? Ka kalla mai kyau dan Allah ma, ka ga mace fara, wannan jikinta ne fara, wannan kuma shafe-shafe take yi. Ka dube su ka gani. Farin da Allah ya kawo ka da shi da kuma wanda za a saya a kasuwan ɗaya ne? Eh, ‘yar uwata, da zaran kin kawo gyara a cikin al'amarin Allah, in Allah ya yi ki baka, ki tsaya bakan. In yi ki fara, to ki fara ce, shikenan. A gode wa Allah. Huwal khaliqul bari'u musawwiru. To in ya gina abu, in ya halicci abu, babu dama ka kawo gyara. Yanzu ka kalli itatuwa. Itatuwa abin da ya kawo mangoro, gwaiba, lemo, kaza kaza. Menene wanda bai ba cikin su? Ka ce wanda waje kaza a gyara, ko kuma kai, ko kuma a jikin bani adam ka faɗa min ina ne abin gyara. In ba haka ba ka ɗauka min cikin wannan raguna da dabbobi, misalin shanu, rakumi, menene abin gyara cikin su? Har wannan jaki, jaki da ake ce mummuna ne, ko jaki baka isa ka fidda gyara cikin sa wallahi. Jakin nan a ce ma ka duba jakin nan, ka nuna mana inda bai yi kyau ba, inda Allah bai daidai ba. Ka isa ka fidda? Wallahi baka isa ba. Kuma da zaran ka yi yunkurin ka ce zaka kawo gyara a cikin halittar da Allah ya yi, to kuskure zaka yi. Wallahi lalatawa zaka yi. Eh, yanzu da taƙaice dabba dai mafi muni a nawa tunanin jaki ne dai, ko a ce biri ko. To ko jaki da biri baka isa ka kawo gyara cikin ta ba, ka ce zaka gyara su, ko kuma ka ce a'a waje kazan nan, eh, abin da ya sa jaki ya zama mummuna saboda Allah ya masa kaza ne kaza. In ka ce zaka kawo wannan gyaran, to ɓatawa zaka yi. Saboda shine al-khaliqul bari'u musawwiru. Babu magana aka masa gyara ciki. Babu magana gyara. Kuma sannan lokacin da zai halittarsa ba shi da wani abokin shawara. Balle ka ce kamar ginin gida ne, a ce za ku haɗu ku injiniya guda biyar shida, wannan ya kawo nashi, wannan ya kawo tunanin, sai ku samu ɗaya daga ciki ya kawo muku tunani mara kyau ya ɓata muku harka. Allah ko shi kaɗai yake yi, ba shi da abokin tarayya. Eh, huwal khaliqul bari'u musawwiru. In ya gina to daidai ne 100%, babu maganar gyara. Duk abin da Allah ya halitta malam baka isa ka kawo gyara cikin ta ba. Kuma in ka ce, in kai yunkurin ka kawo gyara, to zaka ɓata ne kawai. Zaka ɓata ne kawai. Eh. A Suratul Mulk aya ta 3 Allah na cewa allazi khalaqa sab'a samawati tibakan.
Halaka saba samawati tibaqan ma tara fil khalqir rahman min tafawut. Allahu akbar. Allah ya ce ma tara fi khalqir rahman min tafawut, baka isa ka ga wani kuskure a cikin halittar Allah ba. Baka isa ka fidda kuskure ba, haka Allah ya ce. Ma tara, ba za ka gani ba, fi khalqir rahman min tafawut, baka isa ka ga wani kuskure ba cikin halittar da Allah yi. Sai ya ce farji basara, ka sace gani sosai mala, hal tara min futur, ka sace gani sosai, za ka fi da kuskure cikin halittar Allah ne? Wannan ana Allah yana bada aya kan maganar sama ne. Yanzu saman nan ka daga kanka ka kalli wannan sama din mala, ka kalli saman nan sosai dan Allah. Idan baka taɓa wani tunanin ba, ayyuka sun ɗauke maka tunani, ko kuma kai baka samu lokaci kai wannan tunanin ba rayuwarka, dan Allah a yanzu da kake saurara ta, ka ɗaga kanka ka kalli saman nan ka gani. Shekara dubu nawa aka yi ta yanzu? Akwai wani kuskure cikin ta yanzu? Ka isa ka fi da kuskure ne a cikin ta? Saman nan da ɗaya na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, har na bakwai da Allah yi, ina ne kuskure cikin ta? Ina ne wanda inda bai yi daidai ba? Kai ka kawo gyara in ka isa. Ba kai ba, ko tura wannan su ne dai Yahudawa ba su isa su kawo gyara cikin halittar Allah ba. Tun kana nan a duniya an abin da ya kama Jamus, Ingila, London, ka taba ji an ce kai Turawa sun ci ai wajen halittar da Allah ya yi wajen saman nan kaza kaza akwai inda ba ta daidai ba, bari su gyara? Sun taba kawo gyara cikin ta? Ba su isa ba wallahi. Saboda haka allazi khalaqa sab'a samawati tibaqan, Allah da ya gina sama guda bakwai, yayi sama guda bakwai, yayi su daidai yadda ya kamata, babu da masu a kawo wani kuskure cikin jaransa. Halaka saba samawati tibaqan. Aya ta 3 na Suratul Mulk yace ma tara fil halqir rahman min tafawut, yace ba za ka ga wani goggociya ba a cikin halittar Allah, kaga wani waje ya kauce ko wani gyara a ciki, babu. Yace ma tara fil halqir rahman min tafawut, babu dama ka fidda kuskure, babu wata goggoci a cikin halittar Allah. Sai yace farji ilbasara, yace ka sace ganin ka, ka sake kalli, ka sake kalla sosai baka yadda ba. Ka sake juya ganin ka, Allah yace in kana so ka sake tabbatar. Yace farji ilbasara, saboda ka sace gani, yace hal tara min tafawut, yace zaka samu kuskure a cikin ta? Baka isa ba wallahi. Sai dai ka gama ganin ka gaji. Abadin. Farji ilbasara hal tara min tafawut. Ha farji ilbasara hal tara min futur, wa min futur. Farji ilbasara hal tara min futur, ka sace ganin ka sosai, ka kare gani mala, sai dai ka gaji da gani wallahi, amma baka isa ka cire kuskure cikin halittan Allah ba. Farji ilbasara hal tara min futur, ka sace gani sosai, zaka samu kuskure a ciki? Sai dai ka gama kallon ka, ka gaji da kallo, amma maganan ka kawo gyara cikin halittan Allah babu shi mala. Kun fai kun kenan. Sai ya ce summa arji ilbasara, yace har yanzu kuma ka sace gani. Allahu akbar. Summa arji ilbasara ha karritainin yinqaliba ilaykal basaru. Allahu akbar. Yace ka sace kalla kuma sosai, Allah yace summa arji ilbasara karritainin yinqaliba ilaykal basar, yace to zaka kalla sosai har ganinka, har ka gaji da gani, har ka gaji wajen gani. Yace yanqaliba ilaykal basara, wai ganinka zai kare. Har ganin ka kare, baka saka da kuskure a ciki ba. Yanqaliba ilaykal basara hasi'an wa huwa hasir. Allahu akbar. Yace summa arji ilbasara qarritani yanqaliba ilaykal basru hasi'an wa huwa hasir. Yace ka sace gani sosai, ka sake mai da gani sosai, ka kalli saman nan, ka kalli wannan sama din, ba za ka samu kuskure cikin ta ba, sai dai ma ka gaji da gani, sai dai wuyanka ta gaji ma, baka isa ka da kuskuren ba. Allah ya ce yanqalibu ilaykal basara hasi'an wa huwa hasir. Allahu akbar. Hasi'an, yace kallon naka sai dai ka gaji da kallo. Yanqalibu ilaykal basara hasi'an wa huwa hasir, yace har ka gaji da gani, ganin ka sai ka gaji ma. Sai ka gaji ma da gani, baka fidda kuskure a ciki ba. Halikan Allah kenan, kun fai kun. Saboda haka idan Allah ya abu mala, baka isa ka fidda kuskure ba. Saman nan dai mala, in ka tambaye kakannin ka na da, kakanka ko kaka 10 gare ka, ni biyu gare ni ko yanzu, ko 10 gare ka mala, ka tambaye su, ko kuma a'a ka tambayi labari, ba za ka taɓa jin an ce maka cewa wai a'a saman nan a lokaci kaza ta karkace ba, ko kuma lokaci kaza ai kaka na ya ce saman nan ta karkace kuma an gyara ba. In an faɗa ma ƙarya ne, babu shi. Allahu akbar.
Sai Allah.